Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Sauyin Rayuwa, wanda Salma Mas'ud na Dabo ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda kamar ƙaramin yaro Sultan ya ɗauki Nihal da sauri suka fice daga gidan. Cikin mota suka sa Nihal, Sultan na maƙale da ita, amma ya ja motar da gudu zuwa asibitin ƙauyen. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Suna zuwa asibiti da sauri nurses suka fito amsar Nihal, har a lokacin Sultan na kuka. Wasu kuwa sakin baki suka yi. Babban likitan da suke gani a TV yau ga cikin asibitin garinsu. Da Ammar aka shiga Nihal don ba ta taimakon gaggawa. Zama Sultan yayi yana ta kuka, a hankali Basma ta rungume ta tsam a jikinta. Tana shafa bayansa tana cewa, "Kukan ya isa haka yayana, insha Allahu Nihal za ta samu sauƙi. Ban san ka da rashin juriya ba. Allah yana tare da kai yayana." Jan numfashi Sultan yana cewa, "Insha Allahu Hayati tana tare da ni. Idan na rasa Hayati binta zan yi. Na faɗa miki ba zan iya rayuwa babu Nihal ba. Dole zan mutu, dole zan rasa rayuwata. Ka kwantar da hankalinka," Basman take cewa tana shafa bayan Sultan cikin sigar lallashi. Fitowar su Ammar ne ya katse musu hanzari, miƙewa suka yi a tare suka nufi Ammar jiki a mace suna cewa, "Ya jikin nata?" Shiru Ammar yana kallon Sultan da zuciyarsa ke ƙara tsinkewa. Murmushi ya saki yana cewa, "Da sauƙi, yanzu haka tana ɗakin hutu." Dariya Sultan ya saki mai haɗe da kuka, da sauri ya kai wa Ammar hug yana dariya. Ya zame jikinsa da sauri ya ƙarasa ɗakin yana murɗe ƙofar ya hango Nihal kwance. Murmushin yaƙe ya saki har dimple ɗinsa na loma. A hankali Sultan ya ƙaraso gaban gadon Nihal da ke kwance, har a lokacin yana sakin murmushi. Siyaran hawaye na bi mishi kumatu. Kama hannun Nihal yayi wanda ke maƙale da drip ya sakar mata kiss. Ɗayan hannun yana shafa cikinta da shi. Kneel down Sultan yana shafa kanta, a hankali Nihal da ke kwance take buɗe limsassun idanuwanta ta sauke su akan Sultan. Kallonsa take, hawaye na gangaro mata. Girgiza mata kai Sultan yayi alamar ta daina kuka tare da sa hannu yana goge mata hawayen fuskarta. Nuna idanu Nihal Sultan yayi da finger ɗinsa yana cewa, "Me nake gani kamar?" Sultan ya faɗa a ɗan razane, a ruɗe Nihal take ƙoƙarin taɓa kumatunta. Dariya Sultan ya saki har dimple ɗinsa na loma, ya haɗa hancinsu waje ɗaya. Dariya Nihal take cikin sanyin murya ta ce, "Ka bani tsoro love, na ɗauka wani abu ya samu fuskata," ta faɗa tana shafa gefen fuskar Sultan. Murmushi ya saki ya ɗora hannuwansa saman nata yana cewa, "Ke ɗin ce kin ƙi daina kuka, bana so kina kuka Hayati. Ina jin kukanki har cikin zuciyata Hayati. A duk lokacin da kika zubar da hawayenki, kina zuba a zuciyata, tana ƙuna tana tafasa." Shiru Nihal ta yi tana bin su da idanuwanta. A hankali ya ɗora leɓɓansa saman lips ɗin Nihal yana kissing nata. Gyaran muryar da aka yi ne ya sanya Nihal rintsa ido cike da kunya, shi ma ɗin ya ji kunyar. ‘Yar dariya amma ya saki yana cewa, "Lafiya ta samu, sai a bamu takardar sallama. Ko Habibati? Sun bar mu waje jiki a mace, ashe su nan suna nan suna shan soyayya." Dariya Basman ta saki tana cewa, "Masha Allah, tunda lafiya ta samu, dama fatan mu kenan ko sweetheart?" Nihal ko ta yi shiru sai Sultan da ke ta wasa da yatsun hannunta yana murmushi. Ammar ne ya ce, "Dudu, bari na je na yi sallah. Ko sallah ban samu damar yi ba tunda muka iso garin nan." "Ni ma ban yi ba, mu je mu yi," Sultan ya faɗa yana sakarwa Nihal kiss a kumatu ya ce, "Me za ki ci na taho miki da shi?" Lallausan murmushi ta saki tana kallon Sultan ta ce, "Komai." "Kin tabbata?" Ta ce masa eh, sannan Sultan ya fice. ‘Yar dariya Basmal ta saki tare da sa hannunta a fuskar Nihal tana cewa, "Ya tafi kallon ƙofar, ya isa haka, sai a mai da hankali wajena." Murmushin Nihal ta saki tana cewa, "To ‘'yar sa ido, wallahi sa idon ki ya fiye yawa." Far da ido Basma ta ce, "Daga faɗin gaskiya sai a ce na fi cika sa ido? A daina yi a gabana mana sai da na gani." Tabɗijan, sai dai ki runtse ido kuwa. Dariya mai sauti Basmal ta saki tare da ciro wayar da ke cikin handbag ɗinta. Ta kira mom ta shaida musu suna asibiti Nihal ba lafiya. Hankalinsu ya tashi sosai, amma Basmal ta kwantar musu hankali da cewa da sauƙi, sun kwantar da su a asibiti ne, ta kwantar da hankalinsu.
Ɓangaren su Dara, bayan Sara ta sauka lafiya, sai dai abin da ta haifa bai zo da rai ba. Wanka aka yi wa jaririyar, aka mata sutura, aka sa ta cikin kwalin liman da su mai martaba suka mata sallah, aka wuce da ita makabarta. Da tsirarrun mutanen ƙauyen kowa na tofa albarkacin bakin shi. Lokacin da Sara ta farfaɗo daga doguwar sumar da ta yi, ko da ta ji labarin mutuwar Baby, ta yi kuka wanda bata iya gane na baƙin ciki ne ko na farin ciki ba. Wani ɓangaren na zuciyarta kuwa ce mata yake gara da bebin ta mutu saboda kyara ta sha a wurin al'umma kaɗai ya ishe ta. Dara na ta lallashinta da su Ami, sannan Dara ta tashi ta share gidan ƙal da shi. A ɗakin da Sara za ta zauna ta share tas. Wankan jego suka yi mata sannan suka shiga gaba ɗayansu. Sara dai na zaune har a lokacin tana matsar ƙwalla. Su Amina ta ban baki, Nazli kuwa zaman duk ya ishe ta, haka nan take daurewa. Duk ta matsu su tafi. Kayan haihuwar da Dara ta wanke tas ta canya, ta hura wuta, ta ɗaura ruwa zafi. Mom ce ta fito ta shaida Bafade ya samu musu ganyen beli sai su gyara gidan tsaf. Ko ta kansu Baffa da Gogo ba su ba, sannan Mom ta ce bari su je asibiti duba lafiyar Nihal. Sara da ke kwance ji take kamar ta bi su daga lafiyar Nihal ɗin. Da saurin Nazli ta miƙe ta yi gaba, ga wayarta da ke ta fama ringing ta rasa wa ke kiranta da new number, yana takura mata cikin kwanakin nan. Suna fitawa waje suka samu Ashad yana waya da Nana, sai zuba mata suya yake har yana cewa da sun dawo zai turo manya. Cike da shagwaɓa ta ce masa ya bari ta yi kandi. Ashad na cewa ba zai iya jira ba nan da shekara ɗaya. Ganin su Ammi ya sa shi katse kiran yana murmushi. Sannan suka shiga mota gaba ɗaya don zuwa asibiti, aka bar Dara da Adda a gida suna kula da Sara. Nihal ce zaune, Sultan na bata abinci hankali kwance, sai shagwaɓa take zuwa masa. Sai ya zo bata abincin sai ya kauda spoon ɗin yana dariya, tana bin hannunsa tana turo baki. Amma da ke zaune, Basmal ta ɗora kanta sama faffaɗan ƙirjinsa yana game da waya, sai dariya suke musu suna cewa wallahi lafiya ta samu. Ya kamata su bar asibitin nan haka kafin 'yan ƙauyen su ce an kawo musu 'yan iska marasa lafiya asibiti. Dama ɗazu da wata nas ta shigo sai kallon su take tana zaro ido. Dan sharri na Basmal cewa tai Sultan ne ya mata. Turo baki Nihal tana cewa wallahi ya Ammar ta gani, dama ta lura tunda ta shigo ya Ammar ke binta da namujiya. Dariya Sultan yake yana ƙoƙarin cirewa Nihal drip ɗin hannunta ya ce, to kin ji dalan mijinki ne ke kallon ta. Zaro ido tai tana kallon Ammar ta ce, wai da gaske? Ammar zaro ido shi ma yana cewa daga ta taya ku jinya sai a fara haɗi da matata, tashi mu tafi mu ƙyale su tunda abin nasu har da sharri. Dariya Nihal take har da hawaye, musamman yadda Ammar yake magana a susuce. Dariya Sultan yake tare da cewa Hayati, kin haɗa mata da miji kina dariya ko? Sai na ce jeki, Sultan ya faɗa yana ɗan ciza mata kunne. ‘Yar ƙara ta saki mai cike da shagwaɓa, lakace mata hanci Sultan yana kissing ɗinta ta ko'ina tana dariya. Ammar ya ce, wallahi Sultan baka da kunya, na rasa ina ka aje kunyarka. Ya faɗa yana wurga masa bedsheet ɗin da ke kusa da su. Dariya yana cewa, ai tana samun sauƙi zan ɗauke ta mu challa ko Hayati. Ɗaga masa kai Nihal tana riƙe da hannun Sultan. Sallama su mai martaba ce ta katse musu zance. Da sauri Ammi ta ƙaraso bakin bed ɗin tana cewa, ya jikin Nihal? Sai muka ji ba kya jin daɗi. Nihal da kanta ke sunkuyi ta ce da sauƙi sosai. Masha Allahu. Nan Mom da Gimbiya Jalila suka matso suna mata sannu. Har da Nazili. Ashatu ma ya mata ya jiki. Nan suka zauna suna ta nan da nan da Nihal, ko motsi ta kaɗan a tambaye ta ko lafiya ko tana jin wani abu, musamman mu da ke tattalin cikin Nihal. Haka Nazili ta saki jikinta sosai wannan karan, ba wani girman kai da nuna isa. Cikin su ta shiga na ta zuba hira. Kiran sallan magariba ne ya tashi mazan zuwa masallaci, matan ma suka fara haramar ɗora alwala. Kwana 2 Nihal ta kwashe a asibiti saboda an bata bed rest da aka bata suka dawo masaukin su. Bayan sun dawo ne Gimbiya Zalila ke ba ma Nihal labarin cewa Sara ta haihu, abin da ta haifa bai zo da rai ba. Nihal bata ji daɗin hakan ba, amma ta wani fannin ta ji daɗin hakan dan tana baƙin cikin a nuna ‘'yar uwarta ta yi cikin shege, bare kuma a ce ga ɗiyar na raye, mutuwar shine jin daɗin su. Duk da ba lallai fentin ya goge a zuri'arsa ba, amma bata jin za ta iya zuwa gidan duba ta saboda har yau bata daina jin suyar abin da Baffa ya aikata ba. Gimbiya Jalila kuwa dama gwamnati ta ciyo ta, ta fesa wa Nihal ganin ba bata yi niyyar faɗa mata, shi ko Sultan bari yayi ta samu nutsuwa sosai sai ya faɗa mata. Bayan kwana 2 abubuwa da yawa sun faru, ciki har da shirye-shiryen komawa Kano da suke, amma Dara Shanono za a bar ta har sai Sara ta yi 40 za ta dawo. Ciwon Baffa kuwa ya ƙara tsanani, Gogo kuwa hauka take ba kama hannun yaro. Yau dai kam Sara ta gwada wa Dara tana son zuwa ta ga Nihal, ko don ta ƙara neman gafararta.
Ta yi mata bankwana tun da gobe za su wuce Kano. Da yadda Dara ta so ta hana ta sai da ta gama wanka ta fara fita. Amma Sara ta gwada tana son zuwa ko don tafiyar da za su yi. Ganin haɗuwar tasu na da muhimmanci yasa Dara ke cewa, to idan Bala direba ya zo kawo min kaya sai ki bi shi ku je. Cike da murna ta shirya cikin koɗaɗɗiyar atamfarta da hijabin ɗinta da ya sha ruwa ya gaji. Bala direba yana zuwa kawo wa Dara kaya Sara ta bi shi. Kasancewar gidan ba kowa, sun fita zuwa gona, daga nan su zagaye gari da mai martaba, daga Nihal sai Sultan ke gida. Nihal na haɗa masa kaya cikin turori, a cewar su idan sun gama abin da suke za su biyo su. Kasancewar gobe suke sa ran komawa gida. Sultan na zaune saman bed yana ɗan latsa system ɗin shi yana shan kofi. Nihal da ke ƙoƙarin wuce sa riƙe da t-shirt ɗinsa za ta saka cikin trolley. Fusgo ta Sultan yayi ta faɗa saman ƙirjinsa. Farda ido Nihal ta masa tana cewa, rigima ko? Ka bari na gama haɗa kayan nan ka ji love, idan na biye maka sai mu kai gobe mu haɗa komai ba, tun jiya kake min haka, da na fara haɗa kaya sai ka hana ni. Binti da idanuwa Sultan yake ya amsa rigar hannunta ya ce, Hayati, ki zauna ki huta, zan ci gaba da haɗa kayan, bana so kina zarya kina wahalar min da baby. ‘Yar dariya mai sauti Nihal ta saki tana zagaya hannuwanta a wuyansa ta ce, Love, haɗa kaya ba wani aiki ba ne, yanzu zan gama sai mu fita mu zaga gari ko mu bi su Ammi. Nihal ta faɗa tana kashe masa ido. Ta rarrafa ta sauka daga saman bed ɗin, jawo ta Sultan yana mata cakulkuli. Dariya Nihal ce tana cewa, na lura baka so na haɗa kayan nan. Ƙwace kanta Nihal ce tana ɗaukar filo tana tallawa Sultan, yana biyo ta yana dariya. Suna zagaye ɗakin tana masa gwalo, da gudu Nihal ta fice daga ɗakin tana gudu tana sakowa daga sama. Sultan na binta har suka iso main falo. A nan Sultan ya samu nasarar ɗaukar ta ta yana juya ta tana dariya. Ƙwanƙwar ƙofar da aka yi ne ya sa su nutsuwa suna kallon juna. Cikin murya mai daɗi Nihal ta ce, sauƙe ni na buɗe ƙofa, ina tunanin su mom sun dawo. Makala kafaɗa Sultan yana nufar ƙofar, Nihal na cewa, love, ka sauke ni mana. Ka sani ko baƙin ƙauye ne? Tana magana tana zaro ido. Ƙara matse ta Sultan yana cewa, to menene ma? Matata ce na ɗauka, ya faɗa yana kashe wa Nihal ido. Ya murɗe ƙofar yana murɗawa, Nihal ta rintsa ido tur. Sultan yana bin Sara da kallo. Ita ma sakin baki ta yi da hanci tana kallon sa, tana kallon Nihal kamar ba 'yan ƙasa ba, tana jinjina gata da Nihal ta samu da tattali. Waro ido Nihal ta ganin Sara ya sa ta durowa daga riƙon da Sultan ya mata. Tana murmushi tana mai da gashin kanta baya cike da kunya tana kallon Sultan ta ce, Sara, shigo mana, kya tsaya a bakin ƙofa, Nihal ta faɗa tana murmushi. Kiss Sultan ya sakar mata a kumatu ya ce, bari na je na dawo to. To, Nihal ta ce. Har a lokacin Sara na raɓe, da ƙyar ta iya gaishe da Sultan da zai wuce ta, sannan ta ida shigowa tana bin falon da kallo. Hannunta Nihal ta kama ta, shigo mana, sai wani bin bango kike sai ka ce baƙuwa. Murmushi Sara ta saki ta shigo ta zauna saman kujera. Nihal na ɗauke filo ɗin kujera ta saka watsar, sannan ta buɗe firij ta ciro mata drink masu sanyi da kayan marmari. Sannan Nihal ta zauna tana cewa, ya muka ji da haƙuri Sara, an gode Allah. Allah ya ji ƙanta. Murmusawa Sara ta ce, amin Nihal. Ki ci mana, ko ruwa na ga biki sha ba. Ya Umma? Umma na nan lafiya lau, tana ma gaishe ki. Zamowa Sara ta daga saman kujera ta kama hannun Nihal da ke zaune tana cewa, ba ni da bakin da zan roƙe ki gafara. Abin da iyayena suka miki Nihal, na roƙe ki. Ki yafe wa iyayena ko za su samu sassaucin azabar da suke sha. Hawaye ne suka gangaro wa Nihal, ta kawar da kai tare da zame hannuwanta da ke cikin na Sara. Cikin sanyin murya ta ce, idan dai ke ce Sara, na yafe miki, amma maganar su Baffa ma ki daina ta please. Kar ki yanke min farin cikin da nake ciki yanzu. Nihal ta faɗa hawaye na gangaro mata. Shiru Sara ta yi, hawaye na wanke mata fuska, bakinta na rawa ta ce, Nihal. Ɗaga mata hannu Nihal ta ce, ba na son irin wannan maganar. Idan har kin san ita zaki zo min, ƙofa a buɗe take, kina iya tafiya. Idan kuma ba ita bace, ki zauna mu ci gaba da hirar mu cikin jin daɗi. Nihal ta faɗa tana murmushi. Yaƙi. Shiru Sara ta tana bin Nihal da namujiya. Ba yadda Sara ta iya, haka ta ja bakin da ta yi shiru. Nihal ko janta a jiki take ƙoƙarin yi. Ba laifi Sara ta saki jikinta. Tana cin kayan marmarin da Nihal ta kawo mata, tana ci Nihal na janta da fira sama-sama. Har ta gama ci, kiran sallar la'asar ne ya tashe su, tare suka gabatar da sallah. Bayan sun idar ne Nihal ta ja Sara bedroom, trolley ɗin Nihal ta buɗe tana murmushi, ta ciro kayan Sultan da ke ciki. Ta fara zaro na tana gwadawa a jikin Sara tana murmushi. Ganin yadda kayan suka yi mata kyau yasa Nihal jawo Sara gaba dressing mirror. Tana murmushi, Sara ma murmushin ta sake mai haɗe da hawaye tana jinjina alkhairi irin Nihal. Cikin muryarta mai daɗi ta shiga toilet ki gwada. Haka Sara ta shiga ban ɗaki ta gwada kayan, ta fito tana bin bango. Washe baki Nihal tana cewa, masha Allah, kayan sun miki kyau. Jaya hannun Sara ta tana juyi tana murmushi ta ce, kayan sun yi miki kyau sosai. Murmushi Sara ta saki ta ce, na gode Nihal.
Ba ni da bakin da zan gode miki, Sara ta faɗa tana sakin kuka. Bata fuska Nihal ta yi ta ce, "Ba na son irin haka, Sara," ta faɗa tana rungume ta. Haka Nihal ta kwashe kayan Sultan da ke cikin trolley ta gaba ɗaya. Kayan ta ba Masara har da trolley ɗin kala biyar kawai ta bari su ma saboda ta samun canzawa anjima. Sai kuma kayan da za ta sa gobe su tafi gida. Godiya Sara ta dinga zuba wa Nihal tana hana ta har su Ami suka dawo gida Sara na nan. Sai kusan yamma liƙis Nihal ta sa direba ya sauke Sara a gida. Tunda direba ya aje Sara ta fara ganin 'yan unguwar tsaye a ƙofar gidan sun yi cirko-cirko da alama gulma ake. Gabanta ne yanke ya faɗi, da gudu ta ƙarasa ciki. Abin da ta gani ne ya sanya ta shock. Baffa ne mace a tsakar gida, Dara na gefe tana roƙon liman da ya taimaka ya wa Tanimu sutura. Kowa ya kasa ɗaukar gawar shi saboda yadda yake wani wari, naman jikinsa na zazzagowa. Wani irin hawaye ne suka wanke ma Sara fuska. Daga ɗaki ana jiyo ihun ana hauka, gefe guda kuma 'yan unguwa na zagin su. Har suna cewa dama irin wannan mutuwar ce ta dace da Tanimu. Kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Tom masu sauraro, bari mu kwana anan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.